A yau na zo muku da wani labari mai ban tausayi, haka zalika kuma labari mai ban alhaki. Wannan labari da na zo muku da shi labari ne na daban. Kakin nan ina so duk wanda Allah ya sa ya ga wannan bidiyo, ku taimaka ku yi sharing in wannan bidiyo, ku yi mini sharing in wannan bidiyo, ku yi partagen wannan bidiyo. Domin wannan labarin da na kawo muku labari ne mai ilmantarwa, haka zalika kuma labari ne mai faɗakarwa. Akwai darasi da yawa a cikin wannan labari. Kakin nan ina so dan Allah duk wanda Allah ya sa ya ga wannan bidiyo ya taimaka ya min sharing in wannan bidiyo, ku min sharing in wannan bidiyo, ku min partagen wannan bidiyo. Wannan labari dai labari ne na wani matashi mai suna Abubakar. Abubakar wani matashi ne da yake aiki a wata ma'aikata. Wata ran kwatsam sai Abubakar ya samu transfer. Abubakar ya samu canjin aiki daga garin da yake zuwa wani gari. Garin da Abubakar zai je ya ci gaba da aikin shi, ashe Abubakar yana da wani aboki a wannan gari wanda sun kai makaranta tare da wannan abokin nasa. Sai Abubakar ya kira wannan abokin nasa. Bayan sun gaggaisa, sai Abubakar ya ce ma abokin nan nasa, "Abokina, albishirinka." Sai abokin ya ce mai, "Goro." Sai ya ce, "Gaskiya na samu transfer. Insha Allahu zan zo garinku domin in ci gaba da aiki, in ci gaba da gudanar da aikina a garin naku." Sai abokin ya ce mai, "Haba." Ya ce, "Gaskiya ka min babban albishiri, amma ina mai tabbatar maka da cewa har idan ka zo gidanmu za ka sabka, domin ba ta yiwa a ce ka zo garinmu kuma ka je ka sabka wani waje." Sai Abubakar ya ce mai, "Ba damuwa, Allah ya nuna mana ranar zazzakuwa." Sai abokin ya tambaye shi, "Shin wace rana za ka iso a cikin garin nan namu?" Sai Abubakar ya ce mai, "Insha Allahu nan da sati guda zan iso a cikin garin nan naku." Sai ce, "To ba damuwa, Allah ya kawo ka lafiya." Bayan sati guda sai ga Abubakar ya zo garin da an mai transfer. Abubakar ya zo ya sabka tasha. Daga nan sai Abubakar ya kira abokin nan nasa mai suna Ismail. Ya ce mai, "Gani nan na zo, na sabka, ina tasha, ina jiran ka ka zo ka ɗauke ni." Sai Ismail ya ce mai Abubakar, "Ba damuwa, in Allah ya yarda ka jira nan da minti 30 zan zo domin ɗauke ka." Sai Abubakar ya ce mai, "Ina jiran ka, ba matsala, ina jiran ka." Bayan minti 30 sai ga Ismail ya zo ya ɗauki Abubakar. Ismail ya ɗauki Abubakar ya je da shi Abubakar gidansu. Bayan ya je da Abubakar gidansu, sai ya gabatar da Abubakar ga 'yan uwansa, ga iyayensa. Bayan an gaggaisa an yi komi, sai Ismail ya ce ma Abubakar, "Ya kamata ka tashi ka je ka yi wanka, sai ka zo mu ci abinci." Haka zalika sun ka tashi sun ka shiga cikin ɗaki. Abubakar ya aje kashi ya shiga dush wajen wanka, ya yi wanka ya gama ya zo. Suna zama suna tsakan hira, sai ga ƙaunar Ismail yar shekara 22 ta shigo domin ta kawo musu abinci. Daga nan kawai bayan ta aje abincin sun gaggaisa, ta aje abincin ta juya baya ta tafi. Sai Abubakar ya ce ma Ismail, "Wannan wace ce?" Sai Ismail ya ce ma, "Wannan ai ƙauna ta ce." Sai ya ce, "Gaskiya akwai kirki gare ta." Sai ya ce, Ina ma a ce za ku bani aurenta?" Sai Ismail ya ce, "Ai ba damuwa, har in kai ne, har in dai kana son ta, to in Allah ya yarda zan baka aurenta tunda na yaba da halayenka." Ya ce, "Me zai hana ga wannan kyakkyawar yarinya? Ai su kuma son kuwakin wanda ya rasa ne. To in ka tashi kai magana domin in sanar da iyayena domin a maka kamenta." Sai ce, "To ba damuwa, in Allah ya yarda." Ana nan bayan sati guda sai tahiya ta samu Ismail. Bayan Ismail ya tayi wani gari, Abubakar na zama cikin gidansu Ismail. Wata rana sai ga ƙaunar Ismail ta shigo cikin ɗaki domin ta kama Abubakar abinci. Daga nan Abubakar ya tsaida ta, sai yake gaya mata gaskiya tun da ya zo cikin gidan nan, tun da ya shigo cikin wannan gida ya kamu da soyayyarta, yake santa, yana neman hanyar da zai gaya mata cewa yana santa, yana ƙaunarta, bai samu wannan dama ba. Amma sai a wannan lokaci da babu yayanta nan ya samu furta mata wa'annan kalmomi. Sai ta ce mai, "Gaskiya na jima da kamuwa da sanka, don tun lokacin da yayana ya kawo ka a wannan gidan namu, tun lokacin da na fara ganin ka na ji sanka ya shiga a cikin zuciyata, amma ni ma babu dama da zan je in faɗa maka domin ina kallon ka a matsayin yayana." Sai ce, "To in haka ne kenan abun ya zo gidan sauƙi, don haka ina son ki, kuma soyayyar da nake miki ina son ki ne da aure." Sai ta ce, "To ba damuwa, yanzu kenan ya kamata a yi?" Sai ce, "To yanzu dai mu ci gaba da soyayya a ɓoye." Wata rana kwatsam sai ga ƙaunar Ismail ta shigo cikin ɗaki domin ta kama Abubakar abinci. Ta zo ta kama Abubakar abinci, ta kama Abubakar abinci, sai Abubakar ya ce mata ta zamna mana su hira mana. Sun zamna suna tsakan hira cikin ɗaki, nan kawai sai shaiɗan ya shiga tsakaninsu. Kawai sai shaiɗan ya shiga tsakaninsu, sun ka aikata lalata, sun ka aikata abin da ba daidai ba. Sai da ke lokacin da yarinyar ta saba, har idan ba ta kwanta da Abubakar ba to ba ta jin daɗi. Kullum tana neman Abubakar. Shi kuma Abubakar duk lokacin da ya kwanta da ita Suna tsakan kwanciya sai ya ta ɗaukar hotunanta, yana ɗaukar hotunanta, yana gwada ma abokan shi. To ana nan bayan wani lokaci sai ga yayan wannan yarinya kuma ya dawo da balaguro. To bayan ya dawo da balaguro, shi kuma sai Abubakar ya gani cewa har idan yana cikin wannan gidan ba zai taɓa samun damar da zai ci gaba da lalata da wannan yarinyar ba. Sai ya ce ma abokin shi gaskiya ma'aikatar su ta musu ta kama mai gidan da zai zama kenan, in Allah ya yarda gobe shi zai bar wannan gida. Dama yana jiran ya dawo ne domin ya gaya mai cewa ma'aikatar su ta kama mai ɗakin da zai zama. Sai ya ce to ba damuwa, tunda an ban kama maka mazamni babu damuwa. Ko zaman da kai a wannan gidan namun ma gaskiya ka nuna min cewa mu amine ne, kuma ka nuna min ka girmamar da ni, ka nuna min cewa gaskiya alaƙar mu ba ta yanzu ba ce. Sai ce babu damuwa abokina. Yanzu ana nan washe gari sai an ka kwashe kayan shi an ka je gidan da ya kama, kuma alhalin ba ma'aikatar bace ta kama mai gidan zama ba, shi ne ya kama wa kanshi gidan zama ba dan komi ba, dan ya samu mafakar da zai ci gaba da lalata da ƙaunar Ismail. Ana nan ana nan an kwashi kaya an tahi an kai an sabka masabki. Wata ran kwatsam sai ga ƙaunar Ismail ta zo gidan shi. Ta zo gidan shi, suna nan suna nan suna hira, sun yi lalata sun gama suna zama suna hira. Kawai kwatsam sai ga Ismail ya shigo. Ismail ya buga ƙofa, ƙofa tana liƙe. Ya bubbuga sai Abubakar ya tambaya wane, sai ya ce Ismail ne. Daga nan duka su sun ka hirgita. Duka sai sun ka hirgita. Kawai daga nan sai Abubakar ya hito da wata dubara. Sai ya ce yanzu diba, ki je can ki ɓuya. Ni zan ce mai deja ma ina bisa kan hanyar hita ne, ko da ma da yazo zan ja shi in hita. Bayan mun hita ke kuma sai ki to ki biyo mu ta baya. Haka an kai. Bayan Abubakar ya tashi ya buɗe kwasa ce kai Ismail, gani ina ma bisa kan harka, ina bisa kan hanyar hita ne, kuma ga ka kazo wajen aikin mun an ka kira ni, an ka ce ma akwai wata matsala da kamata in zo in je in gyara. Sai ya ce ma Ismail ya kamata ma a ce ka rake ni. Sai ya ce to ba da ma mu je mana. Sai ya tashi ya ja Ismail sun ka tashi sun ka hita. Bayan sun hita kuma sannan sai ƙauna Ismail ita kuma sai ta hita a cikin wannan gida. Ana nan ana rayuwa haka, ana nan ana rayuwa haka. Duk lokacin da ya kwanta da ƙaunar Ismail sai ya ɗauke ta hoto. In ya ɗauki hoto kuma sai ya je can yana nuna ma abokansa, yana nuna ma abokansa. Akwai wani bi hamma idan ya kwanta da ita akwai abokan da ma yake kira domin su ma su ƙara kwantawa da ita. To cikin abokansa da yake gwada ma wa'annan hotunan, wa'annan bidiyon, gudan ya gani ashe shi kuma aminin yayan yarinyar ne. Ya san yayan yarinyar sosai. Sai ya je yake ba yayan yarinyar labarin cewa gaskiya ya kamata jama ƙauna hukunnai, domin akwai wani mutum da take lalata da shi, har ma hotunan tsiraicin ta yake ɗaukawa yana nuna ma al'umma. Bayan an zo masa da labari sai Abubakar ya je ya ce domin ya bincika ya gani da waye ƙaunar shi take hulɗa. Bayan Abubakar ya je ya yi bincike, ya yi bincike, ya yi bincike, sai ya je ya gane cewa ashe ƙaunar shi tana hulɗa ne tare da abokin nan nasa Abubakar. Daga nan ran Ismail ya ɓaci. Ran Ismail ya ɓaci. Ya zo gida ya ba ƙaunar shi kashi, ya ba ƙaunar shi kashi, ya ba ƙaunar shi kashi. Daga nan kuma sai ƙara komawa ya je wajen Abubakar domin ya yi ma Abubakar magana. Ya zo ya iske Abubakar kwance a cikin ɗaki. Sai Ismail ya ce ma Abubakar, na maka halacci, kai kuma ka ci amana ta. Na sa na jawo ka, na sa ka inuwa, kai kuma ka tura ni a rana. Ya ce haba Abubakar, ko da wani ka gani yana aikata wannan abun da bai dace a ƙaunata ga ƙaunata ba, ya kamata a ce ka tsawantar mai, domin mu da kai mun zama amana kuma mun zama mutunci. Amma yau ka nuna min cewa kai butulu ne, ka nuna min cewa kai ba mutumin kirki bane, ka je Allah ya isa, duk abin da ka aikata kai da kanka. Ya je ya ƙyale shi. Bayan ya je ƙyale sai ya je ce ma ma'aikiyar shi, ya ce ma'aikiyar shi ya kamata ku jama wannan yarinya kunne, ba dan komi ba sai dan tana zuwa tana lalata da wannan abokin nan nawa da na kawo. Bayan ya yi lalata da ita, yana kiran wasu mutane domin su je su yi ma su yi lalata da ita. Sai mahaifiyar ta ce mai, sai ta ce je ka kwantar da hankalinka, matar shi ce yake nan yana tona ma asiri wajen abokansa. Wata rana kwatsam ana nan sai ya ji kawai soyayyar wannan yarinya ta yi ƙarfi a cikin zuciyarsa. Sai yake jin a rayuwarsa babu yarinyar da ya kamata a ce ya aura kamar wannan yarinya. Bayan shekara 2, shekara 3 sun kai arme, sun kai hayyafa, sun kai komi. Shin ina da tambaya a gare ku masu kallo na? Shin abin da Abubakar ya yi ya kyauta ko kuma bai kyauta ba? Tambaya ta biyu kuma ita ce, shin mutanen da suke lalata 'ya'yan mutane idan sun tashi aure, shin za su iya samun yaran da ba a lalata su ba? Tambaya ta uku kuma shine, ku gaya mini wani darasi ne kuka ɗauka a cikin wannan labari. Har kullum kuna tare da ni, suna na ɗan ƙasa na gari na kowa.